Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar NNPP a Najeriya ta yi tsokaci game da raɗe-raɗen cewa gwamna Abba Kabir Yusuf zai iya bar cikin ta zuwa APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Sakataren yaɗa labarai na kasa na jam'iyyar NNPP Ladipo Johnson ya magantu kan rigimar siyasa da ta kunno kai a Kano. Johnson ya bayyana cewa jam'iyyar za ta iya tsallake rikicin da ke addabar ta a jihar duk da raɗe-raɗen cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheka. Da yake magana a wata hira da Rice News, Johnson ya ce matakin an ɗauke shi ne domin dawo da doka da oda tare da kare kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Johnson ya ce rushe dukkanin tsare-tsaren jam'iyyar a Kano daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumomi da mazaɓu ba zai kawo ƙarshen NNPP ba, ko da kuwa gwamnan ya yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar. Rahoton ya ce rikicin siyasan ya kunno kai ne tsakanin jagoran jam'iyyar na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan Kano da kuma gwamna Abba Kabir Yusuf sakamakon jita-jitar komawan gwamna zuwa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasa. Kwankwaso ya nuna adawa da wannan mataki, lamarin da ya ƙara ruruta wutar rikici cikin jam'iyyar. A sakamakon haka, kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC na jam'iyyar NNPP ya yanke shawarar rushe shugabancin jam'iyyar a Kano baki ɗaya. Ya ce, "Mun yarda kuma mun san cewa za mu tsira, komai ya faru. Abin takaici, mun samu matsala a jihar Kano." Johnson ya bayyana cewa rikicin ya fara ne lokacin wasu membobin jam'iyyar suka yi yunkurin dakatar da tsige shugaban jam'iyyar na jihar ta hanyoyi da basu dace ba da kundin tsarin mulki ba. A cewarsa, kundin tsarin mulkin NNPP bai yarda a tsige shugaba a matakin jiha daga mazaɓarsa ba, don haka shugabancin ƙasa ya soma baki domin gyara kurakuren baki ɗaya. Ladipo ya kara da cewa shugabancin ya ga dacewar rushe dukkanin tsare-tsaren jam'iyyar a Kano domin samar da kwanciyar hankali. Dangane da fargaban cewa wannan mataki zai hanzartar da sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC, Johnson ya ce bai yarda da hakan ba. Ya bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan hadiman gwamnan ya taɓa cewa gwamna da Kwankwaso za su koma APC tare, amma jagoran ya musanta hakan. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.